Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sunana Shamsuddin cikin wannan shiri da muke kawo muku na 'yan ƙalubale ba banza ba.
Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani, amma sai da haihuwa.
A yau cikin yardar Ubangiji muna tare da ɗaya daga cikin shuwagabanni jagorori na ƙungiyar mafarauta ta ƙasa baki ɗaya, uban mafarauta, jagora kuma a wannan tafiya, Alhaji Ado Fafe, a wannan daji na Niger da muka haɗu da shi, wanda a yau cikin yardar Ubangiji kamar yadda suka tara taro, ga taro ya tashi lafiya, ana shirin yin bankwana da mutane, kowa yana shirin kama hanyarsa.
Bai baƙo ruwa ya sha ka ji magana da zai faɗa. A zamana na duniya, ai na ƙi jinin munafiki. Mai ne munafiki?
Insha Allahu rabbi za mu tattauna da shi kan ya yanayin wannan farauta, wane nasara suka cimma, ina ƙalubalen da suka samu, kuma wane mataki za su ɗauka gurin gyara misali ƙorafe-ƙorafe ko ƙararraki ko matsalar da aka samu a wannan farauta tasu.
Ai wanda ka ci tuwo da shi, har ka sha fura da shi, bayan ka tashi da kai.
Insha Allahu rabbi naku Shamsuddin da shi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri insha Allahu rabbi. Alhaji, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
An wuni lafiya, ya gajiyar farauta?
Alhamdulillah.
To cikin yardar Ubangiji kamar yadda aka sa farauta, gashi yau Allah ya kawo mu ƙarshen ta. An yi kamar zagaye na ƙarshe kenan, ana shirin ku yi bankwana da mutane. Me za ka gaya wa al'umma dangane da wannan farauta?
To, assalamu alaikum jama'a.
Na'am.
To, na farko ina ma Allah godiya da yanda Allah ya tara mutane bila adadin mutane wanda uncountable, wanda ba za ka iya ƙirga su ba a wurin nan. Allah ya tara mutanen nan gaba ɗaya a hankali a hankali, wa'annan na zuwa, wa'annan na tafiya, wa'annan na zuwa, wa'annan na tafiya, har Allah ya kawo mu yau ranar ƙarshen farauta lami lafiya, alhamdulillah, successfully, sai mu gode ma Allah.
Akwai wasu nasarori ko ƙalubale da kuka fuskanta a wannan farauta?
To alhamdulillah, number one nasarorin da muka samu, babu nasarar da ta wuce ka fara abu lafiya ka tashi lafiya.
Na'am.
Because duk mafaraucin da ka ji na cewa ya je farauta bai samu nama ba yana kuka, ƙaramin mafarauci ne.
Ni Rabi'u Ahmad Kanti, wanda aka fi sani da Sarki Rabe, Sarkin Dawa masarautar Bichi.
Ita farautar kanta gaba ɗaya ba don nama ake yin ta ba, don zumunci ake yin ta, don haɗa zumunci ake yin ta, ba don nama ba ne.
Mutuwa ba ta magani, tsufa ba shi magani, amma sai da haihuwa.
In don nama ne wani ba zai zo nan wurin.
Bai baƙo ruwa ya sha ka ji magana da zai faɗa.
To gode ma Ubangiji da muke yi. Yanzu misali inda muke zaune a nan, mutane suke dawowa babu nama, amma sai suke dawowa lafiyar su lau. Da a ce an dawo da nama amma mutane suna can an yi hayaniya ko an ji ma ciwo ko an yi wani abu ko an suna can ba su da lafiya ko wani abu, da dawowarsa lafiya amma babu nama, wanne ne ya fi?
Gaskiya ne.
Kaga su dawo lafiya ya fiye mana kwanciyar hankali.
Na'am.
Wannan shine abin da nake farin ciki da shi yanzu. Sai magana da ake magana kamar daji, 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 har yanzu Neja a cikin kashi uku ne, kashi ɗaya aka ɗauka akan maganar daji a Neja. Wa'anda suka sani su ƙara tunanin sani, wa'anda ba sani ba su yi tunanin ba sani ba. Har yanzu in ka je Bidda, daga Bidda in ka kalli yamma, mu a farautar mu ba mu taɓa zuwa can wurin ba. Ni mafarauci ne, amma alhamdulillah na yi kasuwanci, na sai auduga, na san menene daga Makwa in ka yi yamma ka nufi Kainji, Kainji ka nufi Wawalum Magusa Gusa, daga nan har kan boda daji ne bila adadin, ba a taɓa na wurin ba. Saboda haka magana farauta a Neja, alhamdulillah, sai dai wani abu in Allah ya kawo lokacin za a canza mana, za mu canza.
To mutane da yawa suna ta complain kamar yankunan da aka yi farauta ta bana kamar dajin ya ƙare ko kuma naman ya ƙare.
Amma
To me zai hana ba za ku ɗauki mutane ku kai su can gurin nan ba da kiran da ake akan cewa a bar garin da ita gaba ɗaya?
Yawwa, alhamdulillah. A da tun daga lokacin ɗan hakiki yana farauta, duk inda aka bi a farauta ana farauta sai an ba a maimaitawa sai an shekara 3. Bana maimaita ko ba maimaita ba?
An maimaita.
An samu akasi a nan wurin because akwai dajin da za a bin, amma aka ƙara maimaita aka koma wurin. Saboda haka mun samu kuskure a nan wurin. Muna fatan insha Allahu shekara mai zuwa in je mun je mitin na taro na farauta za mu gyara.
Na'am. Akwai maganganu da suka dinga tashi a cikin dajin nan Duk da alhamdulillah wasu na farin ciki, wasu na murna. Irin yadda mutane suka dinga kukan cewa ba su ganka a daji a farkon farauta ba. Kusan da yawa duk wanda zai buɗe baki zai ce ina Alhaji Ado, bai ga Alhaji Ado ba, bai ga Alhaji Ado ba. To kasan duk abin da aka bar shi a buɗe, kowa zai tofa albarkacin bakinsa. To tunda Allah ya sa ka kai mun same ka kuma a cikin dajin, to muna so kai wa masu kallo da sauraro da al'umma da suka zo wannan farauta baki ɗaya bayanin meye makasudin da ya sa ba a ganka a farkon farauta ba.
To alhamdulillah. Abin da ya faru a nan na farko, jiki da jini. Ɗan adam ko da wani lokaci bawan Allah ne. Allah yana iya taɓa shi lokacin da yake so. Allah ya sauka mun da zazzaɓi wanda har sai da aka yi mun ƙarin ruwa, wanda a rayuwata ta duniya ba a taɓa yi mun ƙarin ruwa ba. Na ɗaya, na biyu, a mafi yawanci jama'a sani wannan farauta in na zo kashe kuɗi nake yi. Sai Allah ya kawo wata harka wanda zan je in samu kuɗi. Ina expecting ya kamata in je in samu kuɗin tukunna sannan in zo farautar.
Na.
To Allah na akwai wani aikin da nake yi na in gyara wata dukiya ta wace kaga samun kuɗi na kenan.
Na.
In na bari abin zai iya lalacewa. Ina tunanin jama'a za su yi mun adalci a nan wurin su ce mun eh gara in je in gyara wannan.
Na.
To wannan shine na biyu.
Na.
Wanda alhamdulillah ina ganin in aka duba a nan wurin hujja ce mai ƙarfi a wurina.
Gaskiya ne wannan. Akwai magana da ake ta yi cewa a bara a irin wannan lokaci na lokacin tashin farauta, kamar an samu saɓani tsakanin mutanen garinka da mutanen garin Lakwaja, wanda wannan dalili ya janyo cece-kuce, an tabbatin ya za a yi a yi sulhu a yi makamancin wannan. Hasali ma mun yi tattaki mun tattauna ɗaya jagora na wancan ɓangaren, kuma ya yi bayanin cewa alhamdulillah kun cimma matsaya, kun samu fahimtar juna, an kauce da wannan matsalar. Wasu na ganin wai kamar wannan dalilin shi ya hana kamar ganin ka a daji ko kuma ya ake ciki.
To alhamdulillah, kusan in ce dai a shekaru na shekara ta 72 a duniya a yanzu, kusan in ce na ga jiya na ga yau. Wataƙila a harkar farauta bani da wani abun da zai ruɗa ni a yanzu. Babu wani abun da zai hana ni zuwa farauta a yanzu. Babu, ba a yi shi ba. Don har yanzu maganar da ake yi, duk wanda ka ji na cewa ko shi matsiyaci ne ko shi mafaɗaci ne, bai ma san me ya faɗa ba. Don a yanzu a dajin nan babu wanda zai ga mutum 10 a ƙasa ya tsallake su ya ƙara faɗa.
Gaskiya.
Duk wanda ya gansu billahi bai ƙara faɗa wallahi. Faɗa bai hana ni in zo farauta. Bare faɗan da aka yi, wa'anda aka yi faɗan da su gaba ɗaya ban yi zaton akwai sa'a na ba, ina jin sai dai yaro na. Kuma Alhaji Ado da hake magana, Alhaji Ado, billahi ni ina da lasin na riƙe bindiga. Ba ni tsoron kowa a harkar farauta. Babu uban da nake jin tsoro. Zaman lafiya da ake yi shi nake kallo, ba wani abu ba. Wanda alhamdulillah da nake faɗi na ce yarana ne, Idi shine shugaban wa'ancan. Ya zo farauta a garina ya kai sau biyu ko sau uku. Kaga ya tabbatar da yarona ne. To in aka ce hankali ya tashi, me ya kamata ɗan adam ya yi? Ya yi tunani, ya yi nazari.
A samu maslaha.
A samu maslaha. Menene maslaha? A auna, mu auna mu gani. A wannan rayuwar da muke ciki yanzu, faɗa ya ƙare, akwai faɗa ne yanzu?
Ba faɗa.
Ai ina tunanin nan a taron jama'ar da aka tara nan wurin, in habban da zaman lafiya da ake da sulhu.
Na.
Wani zai iya zuwa nan?
Babu.
To zaman lafiya muke yi.
Na.
Ba magana faɗa, faɗa ya ƙare. Magana zaman lafiya, duk wanda ha gani a dajin ɗan uwan juna ne. Duk wanda ha gani a dajin nan, don akwai inda za a tafi a daji A ganka kai kaɗai baka da ɗan uwa. Kana cikin wata zuga. In ana faɗa zai yiwu?
Ba zai yiwu ba.
To magana zaman lafiya ake magana, uwaye magana faɗa ko ya hana Alhaji Ado zuwa farauta ko wani abu, wannan abun dariya ne ma ni aurina.
Na'am, ai dama masu yin maganar ba wai dan faɗan ba, suna ganin ko kamar kayi dattijantaka ne, kar a ce ka zo wani abu ya tashi ko makamancin wannan, shi yasa ka yi.
Wallahi babu.
Na'am.
Larurar da ta same ni, ɗan adam na duniya kowane iri ne ajizi ne. Allah yana iya bincika kayan shi lokacin da yake so. Yanzu sai in ce ina fama da malaria, an yi mun ƙarin ruwa leda biyu ko sama da haka. Sai in ɗauko wannan sai in tafi farauta. In na faɗi ya za ku ji?
Babu daɗi.
Sai in ce ma ina da wani abu in na bar shi zan yi asara, kuma aka tabbatar da wannan abun in aka yi bincike gaskiya ne. Da in yi asara don in zo in biya muku buƙata, da in tare wancan asarar da zan yi lokacin da abu ya sauƙi in zo, wanne ne ya fi? Na san ba za ku yi fatan in asara ba.
Na'am.
To, a kullum abin da ke magana a nan wurin, na yi magana ne several time, ba sau ɗaya ba sau biyu ba. A kullum ina tunanin ko ina faɗin mu yi karatu, mu yi updating kawunanmu, mu yi karatu, mu yi tunani mai kyau, ba na zargin wani don wani ya yi kaza ba. Ni fa kar a manta an je kare wataƙila mutum 300 da wani abu sun bi bayan gidan shugaban ƙasa. An kama Alhaji Ado har ofis ɗin IG aka kai shi. Ban ji tsoron wannan na gudu ba sai wannan. Duk mutum 300 nan kowa ya tafi inda za shi.
Dama ai ba
Na ce kowa ya tafi inda za shi, na yi belin shi ni. Na zo ni na tafi, babu wanda ya je beli na. Wancan bai bani tsoro ba sai wannan. Anya mutane ba za su yi makansu tunani mai kyau akan wannan ba?
Ai dama wai aka ce wai an ce ita wai ƙan ƙan ƙarya.
Babu, Allah da ya halicce ni shi nake jin tsoro ba mutum ba.
Na'am. Alhaji.
Amma ina fatan a duniya duk wanda na yi ma laifi, kowaye kowaye, ya yi haƙuri ya yafe.
Na'am.
Ba ni riƙe kowa a zuciyata ne.
Na'am.
Ni free ne, in na zo ka ga na yi ma magana. In kai mun abu a yanzu zan iya samun ka a yanzu komi kankanta ka ko ana ku gani yanda nake wasa da yara. Yanda nake zuwa in zagi yaro mai wasa a yi dariya a yi menene, me yasa nake yi? Duka babu wanda ban haifa ba. A shekara 72 da nake da shi a duniya, a Najeriya babu inda ban taka ba, a makwabtanmu babu inda ban taka ba. Ya kamata har a yi tunanin a zargi wancan abun shi ya hana ni zuwa. Babba juji ne. Yaran da aka yi faɗan da su da suka zo an dakatar da su ko ba dakatar da su ba?
An dakatar da su.
To me yasa ba a bari aka ce sai Alhaji Ado ya zo ba?
Na'am.
Kaga in ka auna a nan wurin yaran nan suna da shugaba kenan, ba ni ne shugabansu ba.
Gaskiya ne wannan.
Da ni ne shugabansu da ba za su zo ba sai sun tambaye ni. Haka ne?
Haka yake.
To kaga a nan mai hankali ya kamata a ce ya yi tunanin wannan abun Alhaji Ado anya ya kamata a zarge shi da wannan abun kuwa? Mai hankali amma.
Na'am.
Tun da yaran sun zo farauta ba a zo da ni ba. Ban san za su zo ba. Yarana sun zo farautar?
Sun zo.
A yarana ba zo ba.
Ba su zo ba.
Yarana babu wanda ya zo.
Na'am.
Yanzu ne yarana suka zo.
Kuka zo tare da su.
Babu yaro na wanda ya zo.
Na'am.
Duk wanda ka gani mai gidan kanshi ne shi ya kawo kanshi. Ka fahimci wani abu. Duk wanda ya zo mai gidan kanshi ne shi ya kawo kanshi. Amma mutumin Kano yanzu yana iya ihu a gidan biki ya ce shi yaron Alhaji Ado ne.
Ai girma ya janyo haka.
Kaga a nan amma in yayi wani abu a can wurin in ɓanna ya yi zai ce shi yaron Alhaji Ado ne daga Kano? Amma a kirari fa
Zai faɗa ai wannan bajinta ce ta janyo wannan, wataƙila zai an ce abin manya a samu abin nan.
ya kamata a tunani a nan wurin koko bai kamata ba?
Na'am.
To abin da nake Kusan na ƙarshe zan ce ma, ban san tambayar da hake da ita ba, kusan na ƙarshe zan ce ma.
Na'am.
Abinda nake kullum faɗi nake ƙara faɗi. Ina gargaɗin mu, ina mana addu'a, ina ƙara gargaɗin mu akan don Allah don Annabi dukkan mu nan da muke wannan harkar da muke ɗin nan. Don Allah mu riƙa, in kana da yara biyar, yi ƙoƙari ko ya za ka yi ka sa yara biyu a makaranta. Ko ƙosai ake saida a gidanka, ka biya ma yara biyu, ka zaɓi yara biyu ka riƙa biya musu kuɗin makaranta. Wannan rayuwar tamu gaba ɗaya da hagan nan zumunci ne ya haɗa mu. Ran da ba ka, in Allah ya sa da rayuwata da tsawon lokaci, wataƙila zan in na je ta'aziyya zan iya tambaya, yana da yara? Eh, yana da yara. Akwai wanda suka yi karatu, akwai wanda suka yi karatu. To don Allah bari in samar mu wani ko da ƙaramin aiki ne fara yi. Wanda in ka auna shara, shara da ake a ofis yanzu ta koma sai kana da me?
Sai kana takarda.
Kai ɗin nan da kake hira da ni yanzu, in har ba kai karatu ba, yaya zai yiwu?
Ba ta yiwuwa.
To ina gargaɗin mu gaba ɗayan mu matasa da tsofaffi, don Allah dukkan mu ina gargaɗin mu akan duk yanda za ka yi in kana da yara, kai ƙoƙari ko yaro ɗaya ko biyu ka riƙa biya mai kuɗin makaranta. Farautan nan gaba ɗaya nan gaba in babu karatun nan, kana ji kana gani za ka bar farauta, wallahi ba ta yiwuwa. Lokacin ya kusa zuwa, ɗan kaɗan ya rage.
Na'am.
Da da ƙafa muke tafiya farauta har mu je Matari, yanzu ba Motoci ko mashin za a hau.
Motoci ake hawa. Na'am.
Tafiya ake tun ƙarfe 6 ko ƙarfe 7 ake tafiya har a je Matari. In aka je Matari aka yi farauta, a ƙafa ake dawowa. Yanzu yaya ake yin ta? Ta koma mai kuɗi. Kuɗin nan da mai ake neman su? Ƙarfinka ko Ko iliminka.
Iliminka. Na'am.
To in aka ce babu ilimi, ina za mu je?
Ba za ta yiwu ba.
To ina gargaɗin mu akan kullum, don Allah don Annabi, mu riƙa ƙoƙari muna sa 'ya'yanmu makaranta. Ko mutum ɗaya ka ɗauka a cikin 'ya'yanka ɗaya. Kar ka ce don Allah ya fore mana, Allah ya albarkace mu da haihuwa. Kar ka ce wai sai na ɗauki yara na gaba ɗaya na sa su makaranta kuma ƙarfi na bai kai ba. A'a, ɗauki ɗaya sa shi makaranta.
In ya samu, sauran za su samu.
Allah ya maka albarka.
Amin.
In ya samu aiki, in na zo yanzu Allah ya ɗauki rayuwa ɗaya daga cikin mu, sai na zo sai na ba da naira 10,000 ko 20,000 misali. Kwana nawa za ta ƙare? Amma in na ɗauki yaro ɗaya ana biyan shi 10,000 ko 15,000. Na gina gidan. To wannan shi ne abin da ya sa nake ta addu'a, nake mana fata, nake mana ƙoƙari, ina ba mu gargaɗin cewar don Allah don Annabi mafarautanmu, don Allah ku kanku a abun nan ɗinku ya kamata kuna faɗakar da mutane akan wani abun.
Na'am.
A riƙa neman yara, ko yaro in kana da yaro 10, ɗauki ɗaya in baka da ƙarfi. Ko da noma ko da menene za ka iya biya ma yaro ɗaya kuɗin makaranta.
Na'am.
To don Allah mu taimaka ma kanmu da kanmu. Yanzu farauta mutanen mu suke tafiya. Ina jin duka ba a wace kwana nawa ba. Wannan ya sani wajen sau biyu kenan an kama wa'ansu mafarauta, aka kwantar da su, suka wuni suka kwana a wurin, babu abinci, ba wanda zai zo ya belin su. Da ƙarshe wa aka yi magana? Suka tafi kuma harbin su. To wannan an ya fi sau 10 irin wannan. Lokoja an kira ni, na yi magana an sako wa'ansu. Shin in ban da yanda zan yi, babu wani ilimin da zan yi wannan, ya zan yi wannan?
Na'am.
Ba zai yiwu ba. Kuma a matsayina na me?
A ƙarshe Mafarauci.
Mafarauci.
A ƙarshe Alhaji, mutane da suke da kuka kan batun daji ya ƙare, daji ba nama. Wane tabbaci ko wane albishir za ka yi musu don gaba su yo shiri su dawo daji cewa za a samu canji a wannan matsala da take faruwa?
To salamu alaikum. Abin da nake da shi a nan wurin, ni ba ɗan nan ba haifafen Neja ba ne.
Na'am.
Neja abokan faɗanmu ne ko abokan wasanmu ne. Ni na san daji bai ƙare a Neja ba. In ba a je inda yake ba, ba a je inda yake ba. Abin da na sani kenan.
Na'am.
In ba a je inda yake ba, ba a je inda yake ba.
Na'am.
Amma daji bai ƙare a Neja ba.
Akwai wani shiri da za ku ɗauka da za ku yi na ganin kun samo wa da al'umma mafita?
Insha Allahu muna Insha Allahu, in Allah ya yarda, lokacin da za mu yi taro na farauta ƙasa, za mu yi magana akan wannan, kuma insha Allahu za mu canza.
Cewa zuwa a yi canji daga nan ɗin? A ƙarshe Alhaji, me fatanka ga al'umma?
Ina fatan da nake ga al'ummar mu gaba ɗaya, ina ma kowa addu'a yanda Allah ya haɗa mu a nan, Allah ya ƙara shekara mai zuwa ya haɗa mu ninkin ba ninkin yanda muka haɗu a nan wurin. Kuma Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Allah ya tabbatar mana da alheri, ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah ya shirya mana zuri'an mu gaba ɗaya.
Amin. To Alhaji, muna godiya.
Allah ya saka da alheri.
To yanda ta kasance kenan tare da Alhaji Ado Fafe daga wannan gidan TV namu da Hausa TV da ke kan YouTube channel, insha Allah rabbi. Na ku Shamsuddin da shi na kasance da shi, ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.